Shugaban shafin sada zumunta da muhawara na TikTok ya ce kamfanin zai yi duk abin da zai iya yi domin kare kansa bayan da Majalisar Wakilan Amurka ta amince da wani ƙudurin doka da zai iya kaiwa ga haramta amfani da shafin a Amurka. Fadar gwamnatin Amurka ta White House ta yi kira ga 'yan majalisar dattawa da su gaggauta amincewa da ƙudurin, wanda 'yan majalisar suka ce zai kare Amurkawa daga barazanar alaƙar TikTok da gwamnatin China. A wani bidiyo da ya sanya a shafinsa na TikTok, shugaban kamfanin Shou Zi Chew ya yi gargaɗin cewa muddin aka zartar da wannan doka, to dokar za ta kai ga hana amfani da shafin gaba ɗaya Amurka. A don haka ya ce kamfanin zai yi amfani da dama da 'yancin da yake da shi na doka domin ya kare shafin da kuma Amurkawa miliyan 170 da suke amfani da shi. Mr. Chew ya ce manufar matakin na gwamnatin Amurka kawai haramta amfani da manhajar ne. Ya ce wannan doka idan aka amince da ita za ta kai ga hana amfani da TikTok a Amurka, hatta ma waɗanda suka kawo ƙudurin sun yarda cewa burinsu kenan. Wannan ƙudurin doka ya bayar da ƙarin iko ga wasu kamfanonin shafukan sada zumunta da muhawara 'yan kaɗan, zai raba masu ƙirƙira da masu ƙananan harkokin kasuwanci biliyoyin dala, zai kuma jefa aikin Amurkawa sama da 300 cikin haɗari, kuma zai ɗauke shafin TikTok a ƙasar. Fadar gwamnatin Amurka ta White House ta ce tana goyon bayan ƙudurin dokar da zai baiwa masu shafin 'yan China damar kusan watanni 6 ta ko dai su sayar da shafin ko kuma su fuskanci haramcin amfani da shi a wayoyi. 'Yan majalisar na ɗaukar shafin a matsayin wata barazana ga tsaron Amurka. Kamfanin na TikTok ya musanta alaƙa da gwamnatin China. Ya kuma buƙaci masu amfani da shi a Amurka da su yi ta kiran wayoyin 'yan majalisar su buƙace su da su yi watsi da wannan doka.